Idan ya dawo daga wurin aiki, abinci kawai yake ci ya shige ɓangarensa. Ya yi ta faman aikinsa, yana gamawa sai barci ya kwashe shi. Gari na wayewa yake fita, wata rana ko karyawa baya yi, saboda akwai wasu shari'u masu zafi da yake yi a wannan lokacin. Shi hankalinsa ma ya manta da wata ita Zahira. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A ranar har ya fita ofis sai kuma ya yi mantuwa, dole ya sa Osha ya dawo da shi. Ya shigo falon a gaggauce, ya shige ɓangarensa ya ɗauki fayil ɗin. Ya fito kenan, ita kuma ta fito daga ɓangaren Sukarimi za ta shiga ɗakinta. Kawai ta ji ta bangaji hannun mutum, har abin da ke hannun nasa suka tarwatse. Cikin rawar jiki ta duka tana tattara fayil ɗin, hannunta na rawa. Sannan ta ɗago tana masa magana cikin sanyin muryarta tana faɗin, "Kai haƙuri don Allah." Lokacin da ta ɗago tana kallon sa fes, suka haɗa ido, wanda lokaci ɗaya gabansu ya amsa dukkaninsu. Tana ganin sa jikinta ya fara rawa, ta tuna da kashedin da Ummi ta yi mata. Kawai sai ta juya ta kalli sama, suka haɗa ido huɗu da Ummi wacce ke tsaye hannunta ɗaya sakale da matattakalar benen, ɗaya kuma riƙe da ƙugunta. Ai da azama Zahira ta wurga fayil ɗin da take miƙa wa Mu'azzam wanda ya yi suman tsaye, ta runtuma ɗaki da gudu har da saka makulli. Mu'azzam da ke tsaye ya bi ta da wani kallo. Lokaci ɗaya ƙwaƙwalwarsa ke hasko masa fa wannan ita ce matarsa da aka ɗaura masa aure daga Maiduguri. Gabansa ne ya faɗi. Lokaci ɗaya ya tuna bai taɓa tambayar lafiyarta ba, ballantana ya duba ta ko sau ɗaya ya gaya take rayuwa a cikin gidan. Kansa dafe yana fatan kada Allah ya kama shi da laifin da ba laifinsa ba ne. Ganin yadda ta runtuma da gudu ne ya bashi mamaki, ko shi take tsoro. Tunanin hakan ne ya saka shi sakin wani siririn murmushi wanda bai san dalili ba. Ummi da ke tsaye ta yi suman tsaye ita ma, shi yasa ta fara saukowa tana faɗi cikin dakakkiyar murya. "Mu'azzam, mai ya dawo da kai bayan ka fita zuwa ofis?" Ta faɗa tana sakar masa idanunta. Jin muryarta a sama ya saka ya kalli inda ya ji maganar, haka kawai ya ji gabansa ya amsa. Dan idan Ummi ta yi masa irin wannan kiran to wallahi ba alkhairi ba ne. Ganin yadda take kallonsa idanunta sun jirkice lokaci ɗaya kamar ba umminsa ba. Bai zan mamaki ba ya ga ta nufi inda Zahira take, tana tsiyayar da hawaye, da ƙafa ta shure ta tana faɗin, "Dan ubanki me na faɗa miki? Ko har kin manta kasherin da na yi a gare ki? Ko har kin manta kasherin da na yi a gare ki? Ɗan nawa Faɗi ce ta haifa min shi ko Bukar da zaki tasa shi a gaba kina kallo?" Ta faɗa lokaci ɗaya ta ƙara kai mata duka. Zafin dukan shi yasa Zahira ta fashe da kuka, tana ja da baya-baya tana girgiza kai. Amma Ummi ci gaba ta yi da binta tana dukanta ko ta ina, tana haɗawa da shurinta da ƙafa kamar wata 'yar dambe. Mu'azzam da ke gefe ya yi saurin ƙarasawa ga Ummi yana faɗin, "Haba Ummi, me yasa kike haka ne? Baki duba yarinya bace da kika zage kina mata wannan duka?" Ya faɗa yana riƙo hannunta. Faskewa ta yi tana kallon sa da jajayen idanunta, sannan ta riƙo shi tana faɗin, "Ka gaya min gaskiya, ka shiga ɗakinta ne ko ka kwanta da ita ne? Na ce ka kwanta da ita?" Ummi ta faɗa cikin tsawa lokaci ɗaya tana jijjiga Mu'azzam. Ai Mu'azzam mutuwar tsaye yayi yana bin Ummi da kallo, don kwakwalwarsa ta fara gaya masa Ummi fa ta rasa hankalinta. Ihun Zahira shi ya fito da suka rema tun ɗazu, ganin dukan da Ummi ke mata kuma da maganganun da take jefa Mu'azzam da shi. Shi yasa suka ja suka tsaya cike da mamakin kalaman da ke fitowa daga bakin Ummin. Gefe ɗaya kuma ga tausayin Zahira ya gama cika su. Mu'azzam ya juyo ya kalli suka rime da suka tsira musu ido. Lokaci ɗaya yana mai da kallonsa kan Ummi wacce ta tsira masa jajayen idanunta. Rasa me zai ce mata yayi, shi yasa ya riko hannunta duka. Lokaci ɗaya ya rungume ta yana wa su Karime inkiya da su ɗauke Zahira da ke kwance tana kukan azaba. Da hanzarin Karime da Lami suka kama ta tana kuka mai tsuma zuciyar wanda ke saurare. Suka nufi ɗakinta da ita. Mu'azzam ya bi su da kallo. Idan ya kalli fuskar Zahira sai ya ji kamar zai mata ƙwalla. Rungume yake da ummin nasa yana buga bayanta yake faɗin, "Relax Ummi, cool down. Dan Allah zuciyarki ta yi sanyi, ba na son ganin ɓacin ranki." Dagowa ta yi tana kallon sa sannan ta ce, "Kawai ka an samu, ka kwanta da yarinyar nan ne?" Ta faɗa cikin karyewar murya. Cikin idanunta ya kalla ya ga yadda firgici da tsoro suka dabaibaye ta. Girgiza mata kai yana faɗin, "A'a Ummi, ni babu hakan har abada a raina. Ka tabbatar?" Ta faɗa tana ƙara riƙe shi. Gina mata kai yayi yana faɗin, "I'm very sure Ummi, ki yarda da ni." Ajiyar zuciya ta sauke tana cewa, "Ka ce wallahi tallahi."
Murmushi yayi yana faɗin, wallahi tallahi ummina, ban saba umarnin ki ba, kuma bana fatan na tsinci kaina cikin saba miki har abada. Rungume shi ta ƙara yi tana faɗin, Allah ya maka albarka a duk inda kake, ya tsare min kai, ya ci gaba da faranta maka kamar yadda kake faranta min. Da Amina ke ta amsawa, zuciyarsa na saukowa daga tsoron da ta cika. Hakika ya ƙara tabbatar wa ransa cewa Ummi ba ƙaramin tsana ta yi wa ahalin mahaifinsa ba. Suka mako suna kai ta ɗaki suka kwantar da ita akan gado, ta silali tana kuka mai cin rai. Lami da Uwani suka kalle ta a cikin tausayawa suka ce, sannu ranki ya daɗe. Karimako gefe ta tsaya ta ma rasa abin cewa, gaba ɗaya kansu ya kulle. Tunda yarinyar nan ta zo gidan ko daidai da minti ɗaya Hajiya bata bar ta ta huta ba. Shin wai menene yake faruwa? Su fa sun shiga cikin duhu suna neman mai fitar da su haske. Suna tare da ita suka ga ta fara rawar sanyi, haƙoranta na haɗewa. Blanket suka ɗauka suka rufa mata, sannan suka ja mata suna jera mata sannu. Ita ko ta kanta take yi, domin wani zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta haɗe da wani ciwon kai mai tafiya da ɓarin kai. Tana ji kamar an ɗora mata dutsen dala akan nata. Dunkulewa ta yi waje ɗaya tana kuka, kuka mai kama da kukan na gaji da wannan rayuwa. Kuka ne na ban tausayi ga wanda ke sauraron shi. Hawaye ne kawai ke ziraro mata ta gefen kunnenta, domin kukan baya buƙatar fidda aman sauti. Ganin haka ya sa gaba ɗayansu tausayinta ya hana su fita. Kwata-kwata gefe suka samu suka zauna. Kowace ta buga tagumi, tausayin 'yar marainiyar Allah ya kama su. Mazam kuwa daga nan jan Ummi yayi ya kai ta ɗakinta, da kansa ya haɗa mata ruwan wanka, ya lallaɓa ta ta shiga ta yi wankan ta fito. Shi da kansa ya haɗa mata ti ta sha. Tana sha kuwa ta hau gado ta ce masa za ta kwanta. Don ya ɓatar da tunaninta sai ya samu gefenta yake shingiɗa, yana tambayar ta ya ta baro su Hajiya. Tana ba shi amsa suna hira sama-sama, wanda gaba ɗaya hankalinsa yana kan Zahira, ya rasa sukuni. Ji yake kamar akan ƙaya yake. Cikin ikon Allah kuwa sai barcin gajiya ya sace Ummi ta ɓangare a nan. Ganin haka ya sa Mu'azzam lallaɓawa ya fice daga ɗakin nata. Ya doshi na Zahira. Suka yi mana zaune ya shigo har bedroom ɗin, wanda shine karo na farko da ya shiga cikin ɗakin nata tun bayan tafiyar siyakura. Suna ganin sa suka mimmiƙe, kallon su yayi sannan ya ce, ya jikin nata? Karimatu ta amsa da cewa ga ta nan dai yallaɓai, ina ga zazzaɓi ne yake son kama ta, sai rawar ɗari take yi tun ɗazu. Shiru yayi hannunsa cikin aljihu yana kallon yadda Zahira ke ƙara dunƙulewa tana rawar sanyi. Numfashi ya farzar sannan ya ce, to shikenan, na gode, ku je sai na neme ku. Suka tashi suna faɗin, a fito lafiya yallaɓai, Allah ya ƙara afuwa. Lokaci ɗaya suka fice daga ɗakin. Ƙarasawa ya gaban gadon na Zahira sannan ya saka hannunsa ya yaye blanket ɗin. Sauran riƙewa ta yi, haƙoranta na dukan juna, idanuwanta lumshe, amma kuma hawaye suna gangarowa ta gefen kumatunta. Wani baƙon yanayi ya ji a tare da shi, sannan ya sakar mata bargon. Bai san lokacin da ya durƙuso gaban gadon nata ba, yana faɗin, sannu Zahira, Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawar. Jin muryarsa ya sa ta buɗe idanuwanta waɗanda suka rine suka koma jawar. Shi ma ƙura mata ido yayi yana kallonta. Murmushin ƙarfin hali ta yi masa sannan ta mai da idanun nata ta rufe. Hawaye na ci gaba da zirarowa. Ya cire hannu ya ɗora a kan goshinta, ya ji zafi sosai. Ya dafe kai yana faɗin, oh my God, kin ji zafin jikinki kuwa? Please stop crying. Kina ƙara ma kanki wani zafin ne fa. Shiru ta yi, bata yi magana ba, kuma bata buɗe idanun nata ba. Da ya rasa wani taimako zai bata, sai kawai ya ciro wayarsa da ke cikin aljihu ya fara kiran lambar Dr. Abdul Jabbar. Bugu ɗaya a na biyu ya ɗauka yana faɗin, ango ka sha ƙamshi. Ya sana fuska Mu'azzam yayi yana faɗin, kai ka ga wannan, kaga malam, tambayar ka zan yi, wani irin treatment ɗin farko ya kamata na bawa mai matsanancin fever kafin mu zo ga likita? Dariya dakta ya shirke da shi yana faɗin, kai amma wallahi an yi mugu, yanzu wannan ƴar ƙaramar yarinyar sai da ka haike mata, wato na ga alama tuzurancinka na shekara 30 da wani abu shi kake son ka sauke mata ko? Haushi ne ya kama Mu'azzam, kawai sai ya katse kiran cike da dana sanin kiran. Sanin halin waye Dr. Abdul Jabbar ɗin, mai da kallonsa ya yi kanta ya ga tana nishi sama-sama. Da hanzari ya hau kan gadon ya yaye bargon nata yana faɗin, na ce ki daina kukan nan amma kin ki. Kuka yana maganin matsala ne? Jifayin da numfashinki ke fita da ƙyar, ya faɗa yana cicciɓo ta lokaci ɗaya ya ɗora ta akan cinyarsa. Lokacin da zafin jikinta ya gauraya da sassanyar fatarsa wacce ke fitar da ƙamshi na musamman, sai da dukkan su suka ji wani iri.
Kamar wani lantarki ya ja su. Zahira ko sai da ta buɗe ido ta ga ina take. Ta je ta a hannun wani abu mai shagen taushi da ƙamshi mai daɗin shaƙa. Saboda haka tana ganin a hannun Mu'azzam take, ta karnaɗe shi sosai tana sakin ajiyar zuciya. Shi ko shafa mata baya ya hauyi yana jera mata sannu. Jin daɗin hakan ya sa Zahira ta fara barci a jikin Mu'azzam. Ƙarar shigowar text daga wayarsa shi ya sa ya duba wayar. Dr. Abdul Jabbar ne ya yi masa text yana faɗa masa yadda zai yi. Jinjina kai yayi yana ayyana anya zai iya kuwa. Taɓe baki yayi lura da ta fara barci, shi ya sa ya ɗan saɓe ta a hankali ya ajiye kanta a kan filo. Ai kuwa ta buɗe idon ganin zai tashi. Hakan ya sa ta riƙo tattausan hannunsa ta taɓe fuska kamar za ta yi kuka. Damke hannun nata yayi yana faɗin, ba tafiya zan yi ba. Toilet zan je na ɗebo ruwa na ɗan matsa miki jiki, ko zazzaɓin zai sauka kafin doctor ya zo. Yana masa kai ta yi sannan ta saki hannun nasa. Murmushi kawai yayi ya ajiye wayarsa akan durowar gadon, sannan ya cire rigarsa daga shi sai singlet. Wandon nasa ma nannaɗe shi yayi wai dan kar ya ɓata. Wai waye ga maza za su yi aiki. Bandaki ya shiga ya kunna famfo ya taro ruwan sanyi a ɗan baho ya fito da shi, sai da ya hau da shi har kan gado. Bayan ya buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko tawul cikin jerin sabbin da ke jere a ciki. Cikin ruwan sanyi ya tsoma shi ya ɗago yana kallon ta. Karaf suka haɗa ido. Ransayar da kai yayi yana faɗin, oya taso na matsa miki jiki da shi ko fever ɗin zai sauka. Bata fahimci me yake nufi ba, shi yasa ta noƙe. Tsam ya miƙe ya isa gare ta. Towel ɗin ya ɗago yana manna mata a goshi. Sanyin da ya ratsa ta yasa sai da ta ce wash. Lokaci ɗaya kuma ta rantsa ido. Shi kuwa ya ci gaba da matsa mata har zuwa wuyanta. Ita ko sai faman kankame jikinta take yi saboda ta ga alamar sofa yake daddana mata ko'ina a jikin nata. Ta maza yayi ya ce mata, menene haka? Taimakon ki fa nake son yi. So nake zazzaɓin ya saukar miki kafin a san abin yi. Kin san dai Ummi ba za ta bari mu tafi asibiti ba ko? Ya faɗa yana kallon ta. Amma a zahirin gaskiya ji yayi gaba ɗaya kamar ya rungumo ta. Lokaci ɗaya yake jin wani abu na tsarga masa a jiki. Gida masa kai ta yi, idanunta na rantse saboda kunyar da take ji, sannan ta sakar masa hannu. Da yar Mu'azzam ya daure zuciyarsa ya gama daddanna mata ruwan a jiki. Ya koma gefe yana mai da numfashi sama-sama. Ita ma ɗan kasa buɗe ido ta yi domin tuni ta nemi zazzaɓin ta rasa. Sai hannun Mu'azzam da ke mata yawo a kowane sassan jikinta. A jan zuciya yake saukewa sannan ya kalle ta yana faɗin, bari na je na samo miki magani. Na san yanzu za ki ji sauƙi insha Allah. Bata buɗe idanun nata ba ta gyaɗa masa kai kawai. Rigarsa ya ɗauka da wayarsa ya saka ya fice, jikinsa babu ƙwari. Lokacin da zai fito sai da ya leƙo ya hangi saman Ummi, ya ga bai ga alamar ta ba sannan ya fito. Asha kawai ya yi wa alama da hannu ya kozuro da gudu ya faɗa mota, shi ma ya shiga. Kai tsaye asibiti ya ce su nufa. Dr. Abdul Jabbar ganinsa kawai ya yi kwatsam. Ɗaure fuska kawai yayi ya ce, please ka haɗa min magungunan malaria da na ciwon kai. Ganin yadda ya yi fuska ya sa ya haɗa masa magungunan, amma yana yi yana ƙunshe da dariya. Karɓa kawai yayi ya fice yana wani dakewa. Da kallo Dr. Abdul Jabbar ya bi shi, a ransa yana zargin abin da ransa yake saƙa mai. Har ya dawo Ummi bata sako ba. Komawa ɗakin yayi ya tarar da barci ya kwashe ta. Fitowa yayi kai tsaye ya nufi ɓangaren su Karime. Suna kicin kawai sai suka ga yallaɓai a karo na farko tun farkon zuwan su gidan. Suna ganin sa suka zube suna gaishe shi. Amsawa yana cewa, baba, dan Allah ga wannan maganin, ya faɗa yana miƙa wa Karime. Ta saka hannu ta karɓa. Ya ci gaba da cewa, na Zahira ne, na je tana barci. Dan Allah idan ta tashi ki tabbatar ta ci abinci kafin ki bata maganin. Karima ta ce, to yallaɓai, insha Allah zan yi yadda ka ce. Jinjina kai kawai yayi ya fice daga kicin ɗin. Yana fitowa falo suka yi kicibis da Ummi ta sako. Cikin mamaki da al'ajabi take kallonsa. Ganinta ya sa ya ɗan tsorata, amma ya nuna mata shi namijin duniya ne. Sai ya wani basar yana isa kusa da ita yake cewa, Ummi, wallahi yunwa nake ji, shi yasa na gaza haƙuri na leƙa su baba, ya faɗa yana zama akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Kunsa ta da kallo tana ayyana tunda take da Mu'azzam ko hanyar kicin ba ta taɓa gani ya je ba, amma gashi yau ya je, kuma wai saboda yunwa. Kai, gaskiya ba ta yarda ba. Ƙara kallonsa ta yi, amma ganin yadda ya tsare gidansa ya sa ya mata kwarjini ta kasa yi mishi magana, sai ta zauna kawai a gefensa, amma zuciyarta ta kasa yarda.
Lekowar Karima uku amma tana ganin Ummi a falon sai ta koma. Sai da suka wuce dining sannan ta samu ta shiga ɗakin Zahira da kular abinci da kuma maganin, wanda Mu'azzam na kallanta ya sauke ajiyar zuciya. Ummi da ke gefe ta kalle shi tana faɗin, "Wai me ke damun ka ne? Sai wani ajiyar zuciya kake yi tun ɗazu." Kau da kai yayi sannan ya ce, "Babu komai Ummi na, na ƙoshi ne wallahi," ya faɗa yana basarwa. Kallonsa kawai ta yi ta taɓe baki ta ci gaba da cin abincinta. Ko da Karime ta je ga Zahira har ta tashi ta yi wanka ta sauya kaya cikin wata doguwar riga. Ganin Karime sai ya sa ta ji daɗi har cikin ranta. Bakinta ta washe tana faɗin, "Mama." Karime ta amsa da cewa, "Na'am ƴata." Lokacin da take dafa goshinta tana cewa, "Alhamdulillah, zazzaɓin ma ya sauka. Maza sauko ki ci abinci, ga magungunan ki ki sha," in ji yallaɓai. Kallon ledar maganin ta yi bayan ta karanta sunan tambarin asibitin. Abincin kawai Karima ta buɗe mata, tuwon shinkafa ne miyar ganye wacce aka markaɗe da naman kaza a ciki. Zahira ta ci sosai sakamakon ita ma irin Ummi ne, tana son tuwo. Karime ita ta ɗauko mata ruwa ta taimaka mata ta sha maganin. Sallar isha kawai ta yi ta bi lafiyar gado. Karime har ta yi mata sallama za ta fita, ta ci karo da yallaɓai shi ma cikin shigar kayan baccinsa. Gaishe shi ta yi ya amsa yana faɗin, "Ai baba da kin dawo kawai, daman saurin da nake yi kenan na ce ki kwanta a gunta kafin zuwa gobe mu ga yadda jikin nata zai kasance." Yana gama faɗa mata hakan ya wuce cikin bedroom ɗin. Ita ko tana jin muryarsa ta yi saurin rufe ido ta hau baccin ƙarya saboda kunyarsa take ji na ya gama kalle surar jikinta. Shi ko yana ankar da ita don ya ga sanda ta rufe ido. Basarwa yayi yana kallon Karime da ke ce mai, "To shikenan yallaɓai, babu damuwa, ai jikin nata ma yayi sauƙi yanzu." Hannu ya sa aljihun wandonsa yana faɗin, "To alhamdulillah." Ya kalli fuskar tata ya ga ta yi wani haske. Fakaitar idon Karima yayi ya shafa kumatunta. A hankali ya furta cewa, "Sarkin kunya, ai na san idon ki biyu, to sai da safe," ya faɗa yana wucewa wanda ita kaɗai ta ji shi. Murmushi ta sakar mai wanda ya ji a jikinsa shi yasa da zai fita ya waigo. Karabko suka haɗa ido. Ta ko sake saurin rintse idon nata. Leɓensa ya cije sannan ya fice yana jin ransa fes ganin jikin nata da sauƙi. Karima kuwa ƙasa ta saka blanket za ta kwanta. Zahira ta hana ta tace idan ba za ta hau gado ba to ita ma za ta sako ƙasa. Shi yasa Karime ta hau gadon suka kwanta tare. Hakan ya yi wa Zahira daɗi ta kwanta gefen Karime wacce take gani kamar yakuranta. Da wannan murnar ta kwanta da kuma tunanin ɗan Ummi. Shi ma nasa ɓangaren ya kwanta da tunanin surar yarinyar a ransa. Ya daɗe yana mamakin yadda Allah ya azarta ƙaramar yarinya da kyakkyawan sura haka, wanda wallahi ba za ka taɓa ganewa ba. Tana da ɓoyayyen jiki mai tsayawa a ran wanda ya ci karo da su. Da ya rufe idonsa babu abin da yake hangowa sai surar jikinta. Ranar dai haka yi barci. Da safe kimanin ƙarfe 7 ya yi shirin fita ofis, sai da ya fara biyawa duba Zahira wacce ke toilet tana wanka. Da Karima kaɗai suka gaisa tana shaida masa jikin ya yi sauƙi. Jin haka ya sa hankalinsa ya kwanta ya fice domin yana sauri. Bayan ya ba wa Karime amanar Zahira ya kuma gargaɗe ta ko da wasa kada ta fito su ci karo da Ummi. Ta yi zaman ta a ɗaki, ko me take buƙata ta kawo mata nan. Da to kawai Karima ta bi shi tare da fatan a dawo lafiya. Daga nan ɗakin Ummi ya faɗa wacce take barcin ta kasharɓan ba ta tashi ba. Kanta kawai ya shafa bayan ya mata kiss a goshi ya jawo mata ƙofar. Ko breakfast bai yi ba ya fice daga gidan. Osha da ke jiransa ya buɗe masa motar ya faɗa ciki. Shiko ya zagaya mazaunin direba ya bata wuta suka fice. Sani mai gadi na yi musu a dawo lafiya. Yana zaune a ofis bayan ya kammala shari'ar da ke gabansa. Ya yi zurfi cikin tunanin yadda zai ɓullo wa Ummi. Ko ba komai yana son Zahira ta yi ilimi tunda tana so. Kuma ya san ba ƙaramin yaƙi ba ne ya ce kai tsaye zai saka Zahira a makaranta. Amma kuma dole ne fa babu yadda zai yi. Wayarsa ya ciro ya lalubo ɗan uwa bayan sun gaisa ya kora masa buƙatarsa na sanya Zahira a makaranta. A jihar zuciya Shiram ya sauke yana faɗin, "Good idea ɗan uwa. Hakika ka yi tunani. Ko ba komai ladanka na wajen Allah. Domin an ce duk wanda ya bawa mace ɗaya ilimi kamar ya bawa duniya ne gaba ɗaya. Kuma dama hakkin iliminta yana wuyanka. Kawai ka fara nema mata makaranta, daga baya sai ka sanar da Ummi. Ka dage mata har sai ta amince. Kai fa lauya ne, ka fi ni sanin dabaru iri-iri." Jinjina kai Mu'azzam ya yi alamar gamsuwa sannan ya ce, "Na gode ɗan uwa, zan yi yadda ka ce. Wish you the best."
Sharmi ya ce, "To shikenan ɗan uwa, sai na ji ka." Suka yanke waya. Daga ofis Mu'azzam bai koma gida ba, kawai sai ya wuce ɗaya daga cikin makarantun da ke garin. Ya je suka yi magana da shugabannin wata makaranta ta Nurul Bayan International Academy. Ya faɗa musu cewar matar aure ce kuma da matakin inda ta tsaya a karatunta. Nan da nan abinka da masu da shi aka gama komai, hatta uniform sai da suka bata da komai. Suka ce gobe da safe ya kawo ta su yi mata interview, sannan su ga ajin da ya dace su saka ta. Bayan ya fito ya shiga boutique ya siyo mata kayan sawa, dogayen riguna da kuma riga da skirt, sai kuma jakar makaranta. Ya dai siya mata kaya sosai har da su kayan makeup. Atamfofi ne kawai bai saya mata ba. Wannan ya bari ne Osha sai ya ɗauki suka rime su je tare da Zahiran su zaɓo tare. Aka loda kayan da ya siya a boot, ya ba da ATM ɗinsa suka ciri kuɗinsu. Daga nan ne suka nufi gida, zuciyar Mu'azzam cike da fargaba, amma ya take baya son nunawa. Suna hon, Sani mai gadi ya zo ya buɗe musu, suka sulala cikin gidan. Yau bai jira an buɗe masa ba, ya buɗe ya fito yana umartar Osha ya fara kwaso kayan ya shiga da su cikin falo. Jiki na rawa ya fara jida, Sani na taya shi suna kaiwa cikin falon. Ummi da ke saukowa ta yi kasake tana bin kayan da kallo. Lokaci ɗaya take faɗin, "Kai, waɗannan kayan daga ina? Kuma wa ya ce ku kawo su nan?" Osha ne ya ce, "Yallaɓai ne ta ce mu shigo da shi nan." Harara Ummi ta sakar mai ganin yana maida mata ɗanta mace. Bata samu zarafin magana ba, Mu'azzam ya sawo kai falon da sallamarsa ta isa da izza mai cike da aman cikakkun maza waɗanda suka amsa sunansu mazaje. Cikin jarumta yake ƙarasowa falon. Ita ma Ummi tana saukowa, amma kuma ta ɗora duka idanunta a kansa. Shi kuma yana takawa ga Ummi cikin takunsa na cikakkun mazaje masu lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin Weblogs